Suka yi ƙasa sakela su, ma'ana ya ƙasa munanan ayyukan suka rinjaye. Allah ce fa ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗanda su ne waɗanda suka yi hasarar ma'ana kawukansu. Allah ce fi jahannama khalidun, waɗanda suna cikin wutar jahannama suna masu dawwama. Talfahu wujuhuhum, Allah ce talfahu wujuhahum naru, wuta tana bugun, tana marin fuskokinsu, tana bugun fuskokinsu. Wa hum fiha kalihuna, wannan wuta kuma suna ciki tana kware musu, ma'ana ana ganin haƙwaransu, leɓunan suna kwakwarewa saboda tsananin zahi. Allah zai ce musu alam takun ayati tutla alaikum, shin ayoyinmu ba su zo muku ba, ana karanta muku su, fa kuntum biha tukadhibun, ko ka kasance kuna ƙaryata waɗannan ayoyi. Malai ke cewa ila qaulihi ta'ala, har zuwa inda Allah madaukin sarki yake cewa. Yana shi satin da ya gabata nan ne muka tsaya ko? Allah zai ce musu kam labistum fil ardi adad sinin, tsawon kwanaki nawa kuka yi, shekaru nawa kuka yi a cikin ƙasa, a ban ƙasa. Kam labistum fil ardi adad sinin, shin dakatawar da kuka yi, zaman da kuka yi a cikin ƙasa a nan duniya, shekaru nawa kuka yi? Tambaya ce za a yi ma mutane. Allah madaukin sarki yana ba mu labari, yana hakaito muna abubuwan da zai faruwa ga waɗanda ba su bi Allah ba. Kam labistum fil ardi adad sinin, qalu, sai su ce labisna yawman, ai mun zamna ne a ƙasan nan yawman, ini guda, au ba da yawm, kai ko wani zashi ma na ini. Ka diba ɗan adam da zai shekara 50, wani shi shekara 60, wani shi shekara 80, wani ma shi shekara 100, har ma akwai wanda shekara 1000, ko akwai wanda shekara 1000, ko babu? Akwai waɗanda suka yi shekara sama da 1000. Amma duk shekarun da ɗan adam ya yi, idan aka tambaye shi kam labistum fil ardi adada sinin, tsawon wanda shekaru kai a cikin ƙasa, a ban ƙasa, fil ardi, saman ƙasa, shekara nawa kai, wace amsa zai mutum zai ba da? Sai ce qalu, su ce labisna yawman, mu dai mun zanna saman ƙasar na ini guda, au ba da ko ma wani sashi na ini, ba mu ma yi ini ba. Ka duba cewa da kai ka ci garan marshi, ka ci yantala, ka ci balle yara, wani ya tayi Najeriya, wani ya tayi Maradi, duk cin kasuwa Tawa, an tayi Najeriya, duk kwaramne da mutum ya yi cuku-cuku da kurmiya kurmiya, amma da adam sai ya ce labisna yawman aw ba'da yawm, saboda wai duniyar ba komi ce ba, kana mutuwa shikenan wallahi. Kuma abin da zaka nuna wa ka hankalta, yanzu ma zaman da muke haka nan mun ka ƙara karatu rana wace yau, idan mutum ya tsaya ya hankali sai shiga kamar zaman rana wace yau muke wurin nan, sati ya riga ya taifa, kamar yau muke zamne, kamar yau yau ɗin da muke zamne, amma kuma ya riga ya tafi, lokaci na tahiya, amma da ya wuce shikenan. Kuma wallahi lokacin da Allah zai turo mala'iku su karɓi rayuwarka, tunawa za ka yi ma duniyar ma kamar ma baka yi zamanta ba, kamar ɗan wata ɗan Allah da yana ba mu labari, kam labistum fil ardi adada sinin, tsawon kwanaki nawa, shekaru nawa kuka yi a saman ƙasa? Ɗan adam sai ce labisna yawman aw ba'da yawm. Haka ya Allah ya ba mu labari cikin suratul Baqara, da Allah ya ba mu labari ya hakaito mana bawan Allah da ya zo cikin wata alƙarya wadda aka halakar, sai yake mamaki ta yaya Allah madaukakin sarki zai tayar da wannan alƙarya bayan ƙasar dige sun halake sun koma ƙasa. Fa'amatahu Allahu mi'ata amin, sai Allah madaukakin sarki ya kashe shi mi'ata amin, sai dai shekara 100 yana mace. Summa ba'atha, Allah ce sai muka tada shi. Sai Allah ya tambaye shi kam labis, shi abin da ini wani adadi ka ɗauka, zama nawa kai a wannan wuri da kake? Shi ma labis na yawman aw ba'da yawm, ini guda ko wani sashi na wuni. Allah ce bal labista mi'ata amin, tabbat ka zanna a wannan wuri, ka kwanta a wannan wuri. Kuma Allah dai hikima shi nuna mai Allah lalle shine Allah, Allah shine mai aikata abin da ya so. Yana tare da abin hawansa da dabbarsa, hatta da abin shansa yake tahiya, amma Allah sai ya riga ya tada shi. Sana ce fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Aka ce dibi jakinka daga abincinka, dibi ma'ana abincinka bai canza ba. Wanzur ila himarika, Kaifa wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas. Ina tsammani haka ne ko ayar ta kwanta mini. Wanzur ila himarika, kadiba zuwa ga wannan jakin naka, kaifa menene, kaifa nunshuzuha summa naksuha lahma. Ita yaya zamu ta da wannan jaki, kuma yadda nama zai zuwa shi zo mai ga wannan jakin, yadda Allah zai raya shi. Allah ce falamma tabayyana lahu, lokacin da abin ya bayyana gare shi sai ce qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kaga ya ga to haka dan adam duk shekarun da yayi sai ka iske ya manta, ya manta. Amma Allah zai iya kashe ka kai shekara 1000 a tada ka, sai kai tsammanin cewa wani sashi ne, musamman 'yan aljanna, kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa in sun shiga cikin kabari ko in mun shiga cikin kabari insha Allah, idan aka tada mu sai mu yi mamaki da Allah madaukin sarki ya bar mu an tada mu daga barci. Duk shekarun da za a yi dubbai dubbai ko miliyoyi, dan adam sai ganin kamar wani kwantawa ne tsakanin azhar zuwa lasar aka tada shi, saboda ya samu rahamar Allah, ya samu aljanna, yana jin daɗi a cikin gidan aljanna. To Allah yana ba mu labarin cewa duk shekarun da ka yi, idan aka tambaye mutum sai ce labisna yawman aw ba'da yawm, na kwanta ne ko na zamna ne a nan duniya wani wuni ko wani sashe na wuni. Ba haka bane ba, ba haka bane ba. Qalu, sai a ce labisna yawman aw ba'da yawm, fas'al al-addin, fas'al al-adin, sai ya ce ma Allah ko a tambayi waɗanda suke masu lisahi, shi ya mance ko ini ne ko rabin ini, amma fas'al al-adin, a tambayi waɗanda suke lisahi, a tambayi mala'iku masu rubuta ayyuka, masu rubuta kwanakin da mutum yayi, a tambayi waɗanda sun ka iya lisahi, shi ya mance wataƙila ini ne ko rabin ini. Qala, sai a ce mai illa bista illa qalila, ba haka bane ba, illa bista ka dai sallah ne a nan duniya, amma zama ne qalila, dan kadan kai, dan zama ne kai kadan, kai wata shekara ka 60 ko 70, kadan ne wurin Allah, saboda zaman da za ka yi cikin kabari zai lullumka, ba ka san iyaka adadin zama za ka yi ba. Allah ce law annakum kuntum ta'lamun, da a ce ku kuna da hakikanin sani, duk zaman da za ka yi dan kalilan ne, ya shekara 100 da za ka yi, wa ma zai shekara 100 yanzu? An yi akwai mai shekara 100 yanzu cikin birane ko cutoci sun yi ma mutane yawa, amradu ga sunan daban-daban. Samun shekara 100 ba ƙaramin, kuma ɗarin nan sai an yi sau. Yanzu kana ganin shekara ka 30 ko 35 ko 20, kilgawa za a yi ta yi, kilgawa za a yi ta yi, wata ran sai kaga da kyak kake tashi ka miƙe gadon bayan ka. Yadda kake ganin wasu na wani tsoro yana ta yi lankwashe, kana ganin shi tashi tsaye, in miliyan 100 yake ba shi bai miƙewa tsaye kamar da kake miƙewa. Kai ma haka za ka yi, kaɗan kaɗan kana tahiya, kana ragewa, kana ragewa, haka ga tsoho ya koma kamar ka sa cikin aljihu. Wata ta fara tamuƙewa, yanzu wata ka bulbulbul ko shishiya wani ba a gani. To wata rana tankamiya da ta bushewa, duk abincin da kake ci in ruwan bitan mai aka yi ma ba ka kiba, haka za, saboda yanayin ka ya riga ya canza. Alaysa kazalik? Ai gashi nan kuna ganin kakanninmu yadda suke, su ma sun yi zama irin mu. Wani tsoho yana baka labari na yi, zai ka ce lalle ku ba komi ba. Wani tsoho mashayin taba yake cewa shi ya tayi yaro ne buso taba, ya yi mata wani o, wai hayakin taba a buso shi shi zo o. Tsoho ya ce ni ta kunne nake hiddo ta lokacin yana kamaka. Kaga tantirin tsoho. To Allah zai ce ba abin da kun ka zamna ba wani zama bane kuka yi, zama ne dan kadan da kun sani. قال الله تعالى أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا, shi yanzu kuna tsammanin an halicce ku ne kurum don ku yi wasa, don wargi? Wa annakum ilaina la turja'un, shin ba za ku komo zuwa gare mu ba, ko ba za ku koma ga Allah ba? Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa alam ya'ni alladhina amanu an takhsha'a qulubuhum, lokaci bai yi ba ga masu imani An takhsha qulubuhum, zukatansu su tsorata, zukatansu su girgiza, li dhikrillahi, saboda ambaton Allah da ake yi, ana karatun Alkur'ani, mutum na dariya. Lokaci bai ba da za a karanta Alkur'ani kai kuka? Wa ma nazala min alhaq, da wannan abin da ake sabkarwa na gaskiya, abin da Allah ya sabkar na gaskiya shine dai Alkur'ani. Lokaci bai ba da za a karanta Alkur'ani kai kuka? Allah ce wala yakunu kal ladina utul kitaba, kar su kasance kamar yadda waɗancan maƙiya Allah, utul kitaba, waɗanda aka bai wa littafi, Yahudu da Nasara, min qablu, tun gabanin su. Fatala alaihimul amadu, gurace gurace, lokaci ya tsawaita, suka yi ta gurace gurace. Fatala alaihimul amadu, lokaci zamani ya tsawaita, suka kasance suna gurace gurace. Allah ya ce faqasat qulubuhum, zukatan su kurum suka bushe, suka daskare. Allah ce wa kathirun minhum fasiqun, mahi yawancin su fasikai ne. In zuciya ta daskare, sai a ta karanta Alkur'ani, sai kai ta ganin bai girgiza ka, baka jin komi, baka jin komi, kurum kama ana kida goge. Ana karanta Alkur'ani, mutum kuka ake so a yi, kuka. Ana karanta, girgiza zuciya take yi, zukatan masu imani girgiza take yi, sai ga ido na zubar da hawaye, ana kuka, gaba na tafarfasa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu Alkur'ani, ya Annabi na sallah, sai ka ji gaban Annabi kamar yadda kaga ruwan zahi na gurru cikin haka, kashin gaban Annabi na girgiza saboda nishin kuka. Kuma in kaga kai kuka, kai yadda mutuwa an kai ma ko an yi ma sata. Sai dai sata, kana sai dai sata ko mutuwa ta bar sa kuka. To Allah ka samu yi kuka saboda ambaton Allah. Wata rana ina Saudiya, na hito daga jami'a, na zo masallaci, akwai wasu bayan Allah sun zo, mutanenmu ne. Liman yana sallah, yana karatu, sai liman ya ta kuka, ana ta kuka, ana ta kuka, ana ta kuka, liman na ta kuka, da ke samu ya kammala ayar da yake karantawa. To bayan an kare kuma sai liman ya ce as-salatu ala al-amwat, ma'ana a tashi ai ba da yake Madina, in mutum ya zo Madina, in ka yi sallah gaban inda masallaci yake, an ka ƙara sallah ta farilla, za a yi sallah ta janaza. In aka ƙare, to sai ka ga an hudo gawawakin nan. Sai ke cewa ashe shi sa liman yake kuka da ya ga hudo gawawaki, ashe mutuwa an kai musu. Ya ga hudo gawawaki, ya zana liman ne. Saboda mu ba mu doka ana kuka saboda karatu Alkur'ani ba. To Allah yake cewa shin lokaci bai ba gare ku masu imani zukatan ku su girgiza ana karatu Alkur'ani da abin da ake karantawa wanda Allah ya sabkar na gaskiya? Ku kasancewa zukatan ku su bushe kamar da waɗancan da aka baiwa littafi zukatan suka bushe. Kuma zukatan mu bushe suke kamas kamas. Waɗannan ayoyi faqasat qulubuhum, Allah ce wa kathirun minhum fasiqun, mahi yawancin su fasikai ne. Malai ce wal ayatu fil babi kathiratu ma'luma, ayoyin da suke cikin wannan babi suna da yawa kuma sanannu ne. To waɗannan ayoyi, yan uwa masu albarka, idan muka duba me suke nuna mana? Abubuwa ne guda uku, abubuwa guda uku. In muka yi istinbati, muka hitar da hukumce hukumce waɗannan ayoyi da muke karantawa, ko da tun wancan sati muka karanta waɗannan ayoyi, ba mu samu mu kammala ba, lokaci yayi. Waɗannan ayoyi na farko abin da suke nuna mana tuna mutuwa. Kamar da dama wannan babi malam ya gina shi, al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alai ya gina shi ne akan ambaton mutuwa da karanta guri. To abu na farko, waɗannan ayoyi suna nuna mana mu rinka tuno mutuwa, mu tuno mutuwa. Ka tuno da cewa wata rana za a kira wani a ce wane Allah ya mai cikawa, kai ne wa. Wallahi yadda kake jin ana yi ma vocal ko kaga an sa ɗan hawaye da ake sawa yanzu zamani a ɗanɗan toho hoton mutum a aza, ma'ana da ka gani sai ka ce ya mutu. Wata rana kai sa aza hoton nan naka yin akwai shi. Wata rana za a kira a ce wane wane Allah ya mai cikawa, kuma kai ne, ba kai ba, a'a mu ne gaba ɗaya. Kan mutum ya ce na nuna shi, tunda ba a son mutuwa go. To za a nuna mutum a ce wane yau ya rasu, kuma wallahi taka ta ƙare, kana mutuwa taka ta ƙare.
Wani ya an kira shi da nama cikin baki ne da ɓargon, an ce mai ai wani Allah ya mai cikawa, sai ce inna lillahi, shi ya ɓargon shi ci nama ne. Dan nan zamani ba shikenan yau shi ta turbudewa ne, mai ƙoƙari sai shi kama hanya shi ta yi. Kai ga kada kake sa kaya warare, kai ga kada kake sa shadda, kai ga kada kake kaza, kai ne za a ɗauko a sa ka cikin ƙasa a turbuɗe. Wane da ake cewa malam wane, Malam Ibrahim, Malam Sani, wane da ake cewa, daga nan da ka mutu ba a sake kiran sunanka. An ɗauko gawar daga likita ne, an kai gawar cin margu ne, an hudo gawar ne, ba a sake kiran sunanka, ka koma wane ne? Ni ne ko kai? Ni ne ko kai? Sai sanarwa, sai dai a yi ma sallah, sai dai a yi ma sallah, shikenan. Kuma sallah ta janaza fardul kifaya ce, ba dole sai mutum ya tafi ba. In ya ce Allah ya ji kanka da na zaman, shi kenan, shiga kasuwancin shi ya canji ne, shi kenan, kai kiyama ka ta tashi. Kuma wallahi kowa sai an yi mai haka, kowa, kowa sai an yi mai haka. Taka kai ta kare, shi kenan, sai dai a taru a zo a yi masalla. Wanda ma ke dan ƙoƙari, wanda yake da ƙoƙari shi ne zai taho a yi sallah tare da kai, a yi ma sallah tare da shi. Wallahi daga cikin yan uwa abokanai, daga cikin yan uwa dangi, daga cikin yan uwa abokanan karatu, za a ce wane ya rasu, wallahi gari guda kuke, mai ƙoƙari ne zai zo a yi ma sallah, mai ƙoƙari ne. Tare da ga falala mai girma, Annabi Muhammad ya nuna mana fada'il na yi mamaci sallah, ko da baka san mutum ba. Kaga mu yanzu in ka ga mutum morgue ko an zo za a yi mutum sallah ta mamaci, mafi yawancin mu sai in na shi yasa da na ganka wani rasuwa, da na ga mutum makabarta, abin da nake tambaya, wani ai muku rasuwa? Saboda ba ma zuwa dan neman wannan ladar, sai an mana rasuwa. Hadisin Sauban, haka Abu Huraira, Allah shi ƙara yarda a gare su, haka Bara'u bin Azib, Allah shi ƙara yarda a gare su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man tabi'a janazatan hatta yusalla alaiha kana lahu min al-ajri qiratun. Annabi ya ce wai duk wanda ya raki gawa yayi sallah ta mamaci da wannan gawar, ya sallaci wannan gawar, annabi ce kana lahu min al-ajri qiratun. Annabi ce yana da lada kamar qirat. Sai ce wa man masha ma'al janazati, duk wanda ya tahi tare da janaza hatta tudfana, haka turbuda wannan mamacin, annabi ce kana lahu min al-ajri qiratun ko qiratani. Annabi ce yana da qiratani, yana da ma'ana qiratani. Suke cewa wal qiratu mislu Uhudin. Abin nan da annabi ya ce, saboda an tambaye annabi mal qirat, menene qirat wannan? Sai annabi ce misalin shi kamar girman dutsen Uhud ne, lada da za a baka. Duk mutumin da ya raki gawa ko ya zo yi sallah ta mamaci aka kare da shi, annabi ce za a bashi lada kamar girman dutsen Uhudu. Dutsen Uhudu da aka auna shi wajen kilo 6 ne, kilometer ba wai kilo na awu ba, a kilometer 6 gare shi. Girman shi ya kai 10 masallacin, sannan gashi da tsawo. To a ɓaɓɓako ma daidai wannan azama bisa kilo, ka san wannan sakelu sai na lahira. Wai irin shi gare ka in ka sallaci mamaci, in ka wallahi ina da moto ko in shiga taksi in zo bakin makabarta a yi sallah 10 da ni in tahowa ta gida, wallahi yayi duniya da abin da a cikinta. Ba mu haka fa. To sannan in ka zo ka sallaci wannan mamacin, sannan Aka tai aka turbude shi, ka zo kan raka har cikin makabarta aka turbude shi, Annabi ce kana da irin dutse biyu girma na lada, na lada ha, na lada za ka samu. Ni ban san wasu ayyuka na alkhairi ba waɗanda suke da girman lada kamar haka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali akan haka. To ba mu zuwa makabarta sai ana ainihin mutuwa. Ya kamata in ɗabi'antar da rayuwata akan haka, sannan kuma in koya wajen sallah ta mamaci ma, ya ake sallar mamaci. Da yawa muna kwarsawa, da yawa muna bugawa gihi, ba ma tambaya kun ba ma zuwa makaranta. Bari in ba da kaifiya takaitatta yadda ake sallah ta mamaci. Idan an zo da gawa, mamaci ya rasu, Abdulaziz Allah ya mai cikawa. Ka fi akwai Abdulaziz da mai ce eh? To idan ka rasu, idan ya rasu ya gudu, idan aka zo da mamaci aka aje shi, yadda ake sallah ta mamaci, in mutum shine limami, idan namiji ne, abin da ya tabbata bisa sunna, limami zai tsaya daidai kan mamaci, daidai kansa. Wannan shine kauli wanda yake mafi inganci. Akwai daga cikin mazahib waɗanda suka tai ana tsayawa ga gaban namiji, amma magana mafi inganci shine za a tsaya daidai kan mamaci ne in namiji ne liman. Idan mace ce Allah ya ma cikawa, in aka aje ta, liman zai tsaya ne daidai tsakiyarta, daidai tsakiyar mace nan liman zai tsaya. Kenan an ka dan uwanka kaga liman bai tambaya ba mace ce ko namiji, in ka ga liman ya an ce namiji ne kuma ya tsaya tsakiyar shi, ko jaye shi kusa wani bai karatu ba. Idan ka ga an kawo namiji ya tsaya daidai tsakiyar shi, ku shaye shi kusa wani dan dagaji ne. Idan liman ya ce Allahu akbar, idan aka yi kabbara ta farko, kabbarorin da ake yi wajen sallah ta mamaci, ana yin kabbara huɗu, ana yin kabbara biyar, ana yin kabbara shidda, ana yin kabbara bakwai. Duka waɗannan sun tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lakin wal ashhar, abin da ya shahara shine Annabi na yin kabbara huɗu ne, mafi abin da ya shahara, mafi yawanci. Amma wata ran kai sallah bayan wani liman kashi yayi biyar ko yayi shidda ko yayi bakwai, shi ma sunna ce, amma abin da ya shahara huɗu ne. Idan aka ce Allahu akbar, kabbara ta farko, abin da ake karantawa shine suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba mutum yayi du'a istiftah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, zuwa ƙarshen suratul Fatiha. Wasu malamai suna ganin cewa ana iya karawa da sura, ana iya karawa da sura, saboda akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara yarda a gare shi. Wata rana ya zo, Talha ke ba da labari, Talha bin Abdullah yake ba da labarin cewa wata rana Abdullahi dan Abbas ya muna sallah ta janaza ta mamaci, sai ya yi kabbara, ya karanta suratul Fatiha kuma ya karanta sura bayyane ya yi ta. Wannan ruwaya ta zo cikin Sahih Bukhari. A cikin Sunanin Nasa'i, Imamun Nasa'i ya kawo ruwaya wadda ta zo akan ya karanta Fatiha da sura, amma shi Imamul Bukhari ya tsaya ne bakin arwayarsa, ya tsaya ne bakin Fatiha. Ya ce Talha yake ba labari, sai ni kama Abdullahi, hannun Abdullahi dan Abbas, sai yake cewa wannan sunna ce, haka Annabi yayi, karanta sura ya halatta. Amma wasu malamai su ta akan haka. Haka in muka duba imamun wannan cikin Fatawa lil Imamin Nawawi ya kawo shi cewa ana iya karanta sura. Haka cikin Al'adkar nashi Imamun Nawawi ya ta akan cewa ana iya karanta sura. Ma'ana in ka samu dama ka karanta Fatiha, in ba kai ne liman ba, kana iya karanta wani abu na sura, kana iya karantawa, ya juz, ya halatta.
Amma in babu kuma lokaci kuma, amma suke cewa sura da za a karanta ita ce sura ƙaramar sura, irin Suratul Ikhlas, su inna ataina. In kuma ka karanta Fatiha yayi, ita ne Suratul Fatiha. Sai ai kabbara ta biyu, Allahu. Idan za a yi kabbara ta biyu, ba a daga hannuwa. Daga hannuwan kana rungume, sai ka ce, idan liman ya ce Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar, ba sai ka sake daga hannu ba. Yanzu sai ka yi salati ga Annabi. Ana salatul Ibrahimiyya ne, babu wata salati da ake sai salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Shi kenan, salatul Ibrahimiyya ake. Kakka karanta salatul waccan. Yanzu sai kabbara ta uku. In an kai kabbara ta uku, yanzu sai ka yi ma wannan mamaci addu'a. Allahumma gafir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma gafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath thalj wal barad, zuwa ƙarshen addu'a. In baka iya ba, kai da yaren da ka iya. In baka iya da Larabci ba, Allah ka gafarta mishi, Allah ka ji kanshi, Allah ka yaye masa zunubansa, Allah ka sa aljanna ce makomarsa, Allah ka sanyaya kabarin shi da haske na gidan aljanna, Allah ka sanyaya kabarin shi da haske da sanyi. Allah madaukin sarki, ka wanke zunuban shi, Allah ka canza mishi gida mafi gidan da ya bari a duniya, Allah ka canza mishi iyalai mafi iyalan da ya bari a nan duniya. Ka tai masa addu'a. Shi kenan, tashi ta kare shi. Yanzu shi ke nema wurinka. Kaka zo ka yi gungun babu wa karanta komi. A'a, sai ka yi addu'a, abin da ka yi, inda ka yi abu, ka yi duk yaran da ka yi. Daga nan kuma in ka kare, kana iya neman ma sauran mamata da waɗanda suke raye, kai musu addu'a. Sai a yi kabbara ta huɗu. In aka yi kabbara ta huɗu, malamai suke cewa wannan dan shiru da ake na sallama ne. Wasu kuma suke cewa ana iya ƙara yin addu'a ga wannan 'yan uwa waɗanda suke raye da sauran 'yan uwa waɗanda Allah ya ma cikawa. Sai a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallama guda ake yi, hannun dama, shikenan, ba a sallama ta biyu. Sallama guda ake, shikenan. Sai ku ɗauke shi ku kai shi. Haka ake sallah wata. Wallahi mafi yawanci ba iya ba, ba mu zuwa makaranta, ba mu tambayan malamai. Kuma ya halatta mata su tai su ma su yi sallah, ya halatta mata su yi mamaci sallah, ya halatta a zo makabarta a zo inda za a yi mamaci sallah, mata su zo su yi. Yanzu saboda mata ba su zuwa, sai ga mace ta zo aikin haji. Su Saudiya, wannan haramai guda biyu, Makka da Madina, waɗannan masallaci ne guda biyu masu tsarki. In an yi mutuwa na ake kawo maka, sai ga an kawo gawa 30, 40, 50, sama da haka. Duk mafi yawanci na ake ka. To da sallah ta farilla, da an ce lima ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai da ya ce as-salatu ala al-amwat, ku tashi nuna matattu waɗanda suka rasu sallah. To su wasu mutanen mu ba san menene ba, sai su an yi kabbara da tsaye, sai ka ji mutum yana cewa na zo maka ni gana wata sallah da tsaye, da tsaye ake yi kuma da tsaye ake sallah ma, ni ban ma san wace irin sallah ta ba. Bai sani ba ko ba har maza ma akwai mace ba sani, ba san mece ce ba, saboda ba su ganin gawa, ba su ganin limamin, ba su ganin gawakin. Duk abin da za mu yi, mu yi shi a ilmanci, mu yi shi a ilmanci. Kuma in za mu ɗauka ilimi, yan uwa masu albarka, mu tai wurin waɗanda suke masana, malamai rabbaniyun, malaman Allah, waɗanda suke ba mutane. An tambayi menene waɗanda malaman Allah su ne waɗanda suke cewa alladhina yarubbuna nas bi sigharil ilm qabla kibarihi, masu ba mutane ilimi da ƙananan ƙananan littattafai, da ƙananan ƙananan littattafai. Wani sai ka iska yana zuwa makaranta shekara da shekaru, amma har yanzu. Mu rinka karatu wajen malamai waɗanda suna da Allah ya ba su ilimin, wanda sun yi karatu kuma ƙarƙashin malamai. Kan mu zamanto muna karatu wajen malamai waɗanda sun naɗa, domin mafi yawancin mu ba ma gane malami da mai wa'azi, ba ma tantancewa, ba mu gane wane ne malami, wane ne mai wa'azi. Shi yasa ai Khalil yake cewa ar-rijalu, yake cewa ar-rijalu arba'atun, yake cewa wai mazaje guda, yake cewa huɗu ne. Sai yake cewa rajulun yadari Wa yadari annahu yadari. Yake cewa wa rajulun yadari wa yadari, rajulun yadari wala yadari annahu yadari. Sai ke cewa wa rajulun la yadari wa yadari annahu la yadari. Na huɗu sai ce wa rajulun la yadari wala yadari annahu wala yadari, rajulun la yadari wala yadari annahu la yadari. Haka ya kasa mutane. Yake cewa ar-rijalu arba'atun, yawan mazaje guda huɗu ne. Yake cewa rajulun yadari wa yadari annahu yadari. Shi na farko shine wanda yake ya sani kuma shi kan kansa ya san ya sani. Sai ke cewa fa huwa alimun fattabi'uhu, wannan malami ne, ku bi shi, ku tai ku ɗauki karatu wurin shi. Shi ya sani kuma ya san ya sani, zai iya buɗe littafi shi karanta, kuma ya sani ya san ya sani, kuma mutane ma sun san ya sani. Wannan shi ake kira malami. Sai ke cewa na biyu wa rajulun yadari wala yadari annahu yadari. Yake cewa na biyu shine wanda yake ya sani amma shi bai san ya sani ba. Mai hazar kenan, ya sani amma bai san ya sani ba. Shi bai ya san, ma'ana in zai faɗa abu zai faɗa shi ne ga canfe, ma'ana shi canko ne, sai a yi daidai ya canko. Shi ne rajulun yadari, ya sani amma wala yadari annahu yadari, shi bai san ma ya sani ba. Sai ce na uku wa rajulun la yadari wa yadari annahu la yadari. Na uku shine wanda yake bai sani ba amma shi da kanshi ya san bai sani ba. In ka tambaye sai ya ce a tambayi malamai. Ya ce wannan to shari'a yake nema, a shiryar da shi, a nuna mai makaranta, ga makaranta can, ta yi zuwa makaranta, tunda ya san shi bai sani ba. In ka tambaye sai ce bai sani. To babban hadarin sai ke cewa wa rajulun wala yadari wala yadari annahu la yadari, shi bai sani, shi bai san bai sani ba. Yace fa huwa shaytanun fajtanibuhu, jahilun murakkab kenan. To mahi yawanci yanzu za ku iske masu karantarwa wannan ɗabi'a ce, mahi yawanci ba a sani ba kuma ba a san ba a sani ba. Sai sa ce man nala al-uluma bi ghairi shaykhin yadullu an siratul mustaqim. Duk wanda ya nemi ilimi ko yake neman ilimi ba tare da malami ba, littafin shi an malamin shi ko yin larabcin shi shine ya sani, ya shine malamin shi, ya fassarawa shi ke ya zo kan kamo littafi ya sa. Ba haka muke ciki ba, dan dai saboda hamasa, saboda a sanni. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko ya gargade mu, yake cewa duk mutunan da ya nemi ilimi dan dai shi jayayya da malamai ko ku dan shi rikitar da jahilai, aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilayhi, ko dan mutane su ya maido hankalin mutane, a ga aiwa ne ba kamata, na iya cin mutunci, na iya zara ido da cin kanin mutane. Annabi ce adkhalahu Allahu nar, duk wanda ya haka sai Allah ya sa shi wuta. Wuta yayi. To in gadi yanzu kusan 90% cikin ɗalibai masu karantarwa, saboda wannan yanzu zamani da in kana karantarwa babu ma wanda san kana yi, amma yanzu kusan kowa malam na mutum cikin salon cikin ɗaki zai shige kurmi ya kirkiro wata kasassaba dan dai duniya ta san shi. Khalif to uraf kenan ko? Allah ka kare mu. To wannan shi ake ma sallah, haka ake yin sallah ta mamaci idan mutum ya bar duniya. Idan mutum ya bar duniya. In uwa, kuma akwai wani babban abu. Wata rana akwai wani ƙaramin, ko mu ce wata musifa da har yanzu tana nan tana yawo cikin al'ummanmu, waɗanda ba su karanci addini ba, waɗanda ba su san addini ba, hatta wajen zama na makoki na mamaci da ake yi, wanda ya saba sunna, ya saba shari'a. To bancin shi zulumatun ba'daha fawqa ba'd, duhu akan duhu na zalunci, duhu duhwai kan duhwai. Musafaha, namiji ya ɗauko hannu shi ba mace, Yanzu akwai cikin mutanenmu. Wata rana na ta yi wani ɗan uwa ta'aziyar ɗan uwansa da ya rasu. Na zo na zanna ina mishi jimami da jajanta mai kan wannan rashi da ya samu. Kurum sai ga wasu mata sun zo cikin mota suka sauka cikin rumar, layi layi suka bi suna ba maza hannuwa. Gaisuwar rasuwa, layi layi suna ba maza hannu. Layi layi. Kai ka ce abin da an ka sunanta wajen ta'aziyya, layi layi tana ba maza hannu. In ta ganka ta wuce. Tunda ai shi ne sunna, kasan tsoro suke badawa. Eh, an san gaskiya, an san bai amsa. Wallahi gaisawa da matar da ba taka ba, wallahi hana da hadari mai girma. Akwai Umayma, Annabi bai taɓa ba mace hannu ba. Haka Aisha, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare cikin cewa hadisin al-Imam al-Bukhari, Aisha take cewa da dai tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bai taɓa ba mace hannu ba har ya bar duniya. Umayma lokacin da suka zo take cewa mun zo da gungun mata don mu yi ma Annabi mubaya'a. Mubaya'a shine a zo a aza hannu, maza suke aza hannu da hannu Annabi, ya ma'aikin Allah, mun yi ma mubaya'a, ba za mu yi kaza ba, ba mu yi kaza ba, ba za mu. Su ma mata suka zo bayan maza sun kare suka zo, take cewa sai muka zo don mu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Annabi sai ke ce mata inni la usafihu nisa. Annabi ce ni ba na musafaha da mata. Sun zo su yi musafaha don su ba Annabi hannu, ma'ana su yi mishi mubaya'a. Annabi ce ni bana ba mata hannu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sai kana yarju, ba ga kowa ba, ba ga kowa ba, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a ɗauko ƙarni a daka ma shi, a cika ma wani baƙin ƙarni tsakakkai, a cika ma shi cikin ƙwaƙwalwarka. Annabi ce shi ne mafi alkhairi gare ka sama da ka taɓa matar da ba taka ba. Yau haka muke da shugabanninmu, kuma haɗarin abin cikin jama'a, cikin mutane. Kun san zunubi mafi girma kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa shine zunubin da ake cikin jama'a, kuma ke shi ba wani abu ba, ba wani abu ake doka ba, ba wani abu ake doka sa ba, ba wani abu ba gana ake ba laifi ne ba. Wallahi masu musafaha da mata ajnabiyat ɗinsu, duk matar da ba matarka ba, ba uwarka ba, ba ƙaunarka ba, ba yakka ba, ba kakakka ba, ba wadda kuka sha nono ciki guda ba, wallahi haramun ne ka bata hannu ko musafaha, haramun ne, bai halatta, bai halatta. Shugabanni mu yi ƙoƙari a gyara. Ma'aikata ana ganin an waye, wallahi babu wayewa cikakka kamar ka san Alkur'ani, babu wayewa isassa kamar ka san sunna, ba wayewa cikakka sunanka wayis sama da a ce kana bin sunnar annabinka, kana bin addininka. Kuma wallahi kaskanci ne kana musulmi abinda addininka ya hana wai a ganka kana yin sa. Wai wani ce kunya yake yi, wai a bashi hannu shi mace, wallahi malam hannu ne an ka bani ina jin kunya cikin mutane in kuma yatar da ita. In ka shiga wuta kana gane kuranka. Allah ya kare mu. Mu karanta hadisi guda. Malaki ta wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara yarda a gare su da shi da mahaifinsa, yake cewa qala, yake cewa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibi, yake cewa Annabi ya damki, ya riki mankibi kafaduna, ya faɗi, ya taba kafada shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Annabi yake cewa fa qala, sai Annabi ce kun, ka kasance, fi dunya ka annaka garib, ka zamanto cikin duniya kamar kai bako ne, ka annaka garib, kamar bako, au abir sabil, ko dan tafarki wanda zo duniya, ka riki duniya kamar wanda ya zo bako.
Wanda ya zo bako bako, haka ake so ka kasance cikin duniya, ko ka kasance kamar wanda ya biyo zai wucewa. Kana cikin bis ko ka biyo cikin gari, sai ka tsaya ka sha ruwa. Ai ba da matala da shahida da gida ka zo ba, a wucewa za ka yi. To annabi ce haka ya kamata ka kasance, yake ce ma Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda a gare su da shi da mahaifinsa, ka kasance cikin duniya kamar bako ko dan tafarki. Fa qala, sai annabi ke cewa, sai wa kana Ibnu Umar, Ibnu Umar ya kasance radiyallahu anhuma yaqulu, yana cewa: iza amsayta fala tantaziru sabah. Idan kan wayi, iza amsaita, idan kai yammaci, fala tantaziru sabah, kakka yi tsammanin cewa sahiya za ta zo kana rayi, kakka jira mare, kakka jira sahiya. Wa iza asbahta, idan ka wayi gari, fala tantaziru masa, kada kai tsammanin cewa, kakka jira yammaci, kakka yi tsammanin cewa za ka yammaci. Wasu suna mutuwa ne da sahi kayan mareci, wasu suna mutuwa da dare ko da mareci kayan sahi. Sai yake cewa: wa khuz min sihhatika limardik. Wai ka riki lahiyarka kahin zakuwar rashin lahiya. In kana da lahiya, yi ƙoƙari, ita qiyamul laili, ita zuwa makaranta, ita yin ayyukan alkhairi kayan ciwo ya zo. Wani yana can likita bai da lahiya. Sai ke cewa: wa min hayatika li mautik. Ka riki mutuwarka, ka riki rayuwarka, ma'ana tun kana raye, li mautik, kayan mutuwa ta zo ma, kai aiki alkhairi kayan ka mutu. Kana mutuwa fur an tada duk aikin ka ya tsaya, sai abin da ka bari mai gudu, ko ka karantar da Alkur'ani, ko ka gina riyoji da masallatai, ko ka bar ɗa na ƙwarai yana ma addu'a. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. Wannan hadisi zaburar da mu ne yake duk aikin alkhairi kai ƙoƙari kai kafin lokaci ya kure ma. Kuma duk waɗannan abubuwan da ya faɗa sai sun zo. Ba da mu ƙara hadisi guda. Wanhu, daga gare shi da har yanzu wane ne da ya kuma Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara da gare su, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa: ma haqqu mri'in muslimin, bai dacewa ko baya daga cikin haƙƙin musulmi, bai dacewa ga musulmi, lahu shay'un yusi fihi, yana da wani abu da yake so yayi wasiya, yayi wasiyarsa, yana da wani abu da yake so yayi wasiyarsa, ya bitu lailataini, yayi kwana biyu, ya ga dare biyu, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, sai wasiyarsa tana rubuce a wurinsa. Bai dacewa ga musulmi yayi kwana biyu, yana da wani abu da yake so yayi wasiyarsa, yayi dare biyu bai yi wannan wasiya ba, face wannan wasiya tana rubuce gare shi. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fito. Ma'ana nan yana karantar da mu mu yi ƙoƙari mu rinka yin wasiya. Hadha lafz al-Bukhari. Ma da cewa fi riwayat al-Muslim, da riwaya da ta zo cikin sai Muslim, yake cewa yabitu salata layali, mutum yayi kwana uku akwai wani abu da ya kamata shi wasiya bai yi ba. Qala Ibn Umar, Ibn Umar yake cewa: ma marrat alayya laylatun منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذلك إلا وعندي وصيتي. Yace tun da na ji haka ban taba kwana guda ba. Shi kwana guda ma annabi ya ce kwana biyu, to shi kwana guda yake cewa ma marrat alayya laylatun, dare guda bai taba wuce ba, ya ce face wasiya tana rubuce a wurina. Nan annabi na nuna mana cewa duk wani abu da yake da muhimmanci, kai ƙoƙari kai wasiya ka bar shi. Kai wasiya, kai wasiya. Duk wani abu wanda yana da menene, shi yasa malamai sai suka kasa wasiya, suke cewa wasiya ta kasu kashi uku. Akwai wasiya ta wajibi, wajibi ne kai wasiya, wanda wajibi ne, tilas ne. Ka amso bashin wani baka rubuta ba, wannan wasiya wajibi ne ka rubuta. Da ka amso kuɗin wani, wallahi ƙoƙari ka rubuta, saboda kuɗin nan kana raye ne suke naka, kana rayen ma akwai kasan wasu ciki. Ka yi ƙoƙari ka rubuta. Da ka amso kuɗin wani bashi, wallahi rubuta. Shi yasa annabi ya ce bai dacewa kana da wani abu da za ka yi wasiyarsa ya yi kwana biyu baka rubuta ba. Kenan wanda wasiya ta wajibi ce. Ka amso bashi, na amso kuɗin wani ko kuɗi na na wurin wani, duk sai ka rubuta. Shine wasiya. Wannan wasiya wajibi ce in ji malamai. Wasiya ta biyu wadda ke mustahabbi shine kana raye sai ka ce gidana wani, gidana kaza da ke kaza, na mallaka ma wani shi, inda bai wuce ɗaya cikin uku ba na dukiyarka.
Ko dukiyata, wani da yake mini aiki, a ɗebi kaza cikin dukiyata a bashi. Daga cikin koshi wanda za ka yi ma wannan wasiya, wanda baya cikin magadanka. Ba ka cewa in na mutu ina da gida kaza, ɗana wane ina jin tausayi ne, ku ba shi gida kaza. Wannan wasiya taka zero, ba ta aiki, saboda Allah ya riga ya raba, ya ci ga abin da za a bashi. Kai awwa, kai baka isa, Allah ya riga ya raba musu. Duk wani mai cin gadon ka, in ka bar wasiya ka ce in ka mutu a bashi kaza, ba a bashi. Da matanka da ɗiyanka da uwayenka duka ba su. Sai dai ka ce in na mutu a gina mini babban masallaci. In da ya kware ne sai su yi, in kuma 'yan zamani ne sai ka haye wanda ai masallaci miliyuka zai ci, wannan ba mu gina shi, bari dai mu tai kawai mu iske wani masallaci na laka mu sai a buga mai. Wasiya wadda take kuma haramun ita ce wadda muka ambata, kabar wasiya ka ce ai maɗanka ko wanda suke magadanka, ka ce in ka mutu ai musu a ba su, wannan haramun ne. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yana nuna mana cewa mu yi ƙoƙari mu rinka yin wasiya. Wallahi yan uwa, ku rinka yin wasiya. Yanzu da wahala ka samu tunan da ba shi kai ne, kuma ba mu rubutawa. Kuma malamai suke cewa wasiya ta kasu kashe biyu. Wasiya ta farko cikakka ita ce shaidu ta mutane, ita ce kayi rubutu, kayi rubutu. Tunda rubutu ana girgira shi, ana girgira shi, ana girgira shi. Akwai dan uwa yana nan cikin masallaci, ina ji wata rana mun tafi wajen wani rabon gado, mun zo ana hamuwara na fara kakkasa abin da ya kamata a ba kowa. Sai ni ce ina bai bar wasiya ba, dama sun ce bai bar wasiya ba. Sai muka ce to a kirawo yan uwan waɗanda suke gida guda da shi. Yanzu da a kira wani dan uwa, shi ya bar wasiya, har fara rabon gado ya bar wasiya. Sai wanda ya zo, wanda yake cikin gidan, sai ya ce inda ya gina gidan shi cikin gidan da matan shi da iyalan suke ciki, shi mamacin ya mallaka mai, ya bashi, saboda bai cikin magada. Nice ina shaida? Sai ɗauko shaida takarda. Tsohon ya yi rubutu, ya ce daga yau, ya sa rana, daga yau wuri cikin gidana, wane da yake zamna cikin gidana, wannan hilin da yake zamna ciki na mallaka mai shi. Ya ce da wani, ya rubuta kusan mutum huɗu ina ji in ban manta ba, ko mutum biyar, ya ce su ne shaida. To kaga wannan takarda da ya bani ita ba ta zama hujja gare ni. Dole ta takardar ga ta kusan shekara 20, tunda mutum yana tsammani ya kai kusan shekara 20 da wani abu ina tsammani da rasuwa. Misali ne nake baku. To amma inda Allah ya kawo sauƙi, tunda yana iya rubuta ta ko babu shaida cewa shin uban, tunda matan nashi sun ce su ba shi mai gidan bai faɗa musu komai ba. Yana iya shige ɗakin girgirin rubutu, in zo za takardar ga ƙasa, in tai mata dauɗa ta caccakule, yi mata wata ya tsage tsaga. Ɗan adam ya bai iya ba, ɗan adam saboda sharrin sa ni bai iya yi ba. Sai ni ce to akwai shaidu? Sai ce ƙwarai ko akwai shaidu. Kuma sai aka yi cikin shaidun akwai mutum guda, mutum biyu suke raye ina ji. Sai aka zo da mutumin nan guda, ya ce tabbat gaba ne, ya ce wanga rubutun na mamaci ne, ya san rubutun. Ya ce kuma wallahi gaba ne mamacin ya ce su shaida ne. Kaga yanzu dole an ka hidda wa wannan tunda ya bar wasiya. To abin da ya ƙarfafa wasiya shine shaidu na mutane kafin a zo kan shaida ta. Ina magana ne akan musulunci ba na wanga zamani ba. Wanga zamani ai kuma kana iya biyan mutane su ma. Dan adam ba abin da bai yi ba ko dan adam sai Allah. To nan dai ana nuna mana cewa, kuna ji ko, ana nuna mana cewa mu rinka yin wasiya. Ka ɗauko bashin wani, in akwai wani ɗan uwanka, abokinka da ka yarda da shi, sai kai mai vocal: "Wani, na ɗauko bashin wani hawa, da Allah ka zan shaida." Kuma dama Allah yake cewa idza tadayantum bidainin, dama Allah ya ce mana faktubu, ku rubuta in za ku ɗauka ma, in za ku cin bashi. Ko da babanka ne, ko da ɗanka ne, shi rubutawa shaida ce. Ko da ɗanka ne, ko da abokinka ne, ku rubuta, ku yi ku kawo shaida: wani ka shaida da wani, wani ya ɗauki bashi na, ko wane, musamman dai wanda ke da haƙƙi shi ya kamata, saboda shi girman zunubin da zai ɗauka gaban Allah. Wanda shi ya ci bashi shi ya cancanta da ya kawo shaidu, saboda in ya mutu fa wallahi ya shiga. Kuma sha bayani, mutumin da ya mutu yana da bashi, Annabi ce har abada bai shiga aljanna.
Komi sallah tai, ko da wurin yaƙi ya zo an kashe shi, an ka sake raya shi, an kashe shi, an ka raya shi, an ka kashe shi, an ka sake raya shi wurin yaƙi, Annabi ce wallahi bai shiga aljanna sai an biya mai bashi. Haka ai wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi ce, ya ma'aikin Allah, da zan tai wurin yaƙi a kashe ni, duk zunubai na ana gafarta mini? Annabi ya ce eh. Har ya juya zai tahiya, Annabi ya ce dawo, amma ka sani banda bashi. Ma'ana mu rinka rubutawa, wallahi yan uwa, ku rinka rubutawa. Ina jan hankalin mu, duk lokacin da na ci bashi in rubuta, in ashi cikin matashi na, in na biya sai in shahi in cage, in na ɗauko wani in rubuta, ka ɗauko kayan wani sai ka rubuta. Su wasu in kan mutu suna jin nauyin yan uwanka su zo su ce muna da yawa na bashi wa, kuma su ba su ce sun yahewa ba, kuma su ba su iya zuwa su ce ma bale a biya, kuma kai ba a san ka doko ba. To sai kaga kana can kana shan azaba cikin kabari, kuma ka mutu bashin nan shara ta yi ka, ba kai ba aljanna, ba kai ba. Wallahi Annabi sai da ya rantsuwa ya ce da mutum zai mutu wurin yaƙi, sun maƙutila sun ma'uhi, a kashe shi shirayu, a kashe shi shirayu, a kashe shi a sake raye shi, Annabi ya ce wallahi in shi na da bashi bai shiga aljanna. Amma kuma yanzu in ka ci bashi ganin kake Allah ya sa bashi mance, Allah ya sa ya mance ko shi mutu, dama ba bai rubuta ba shi ma. Allah ka gafarta mana. Abin da zan faɗi yan na ƙarshe nan za mu dakata. Allah madaukin sarki ya mana jagora. A yi haƙuri da abin da ya samu. Tahiya na yi har Maraɗi, ina tuƙe da mota kuma ni dawo da zawwata littafi da ni ɗauko, kwana na 3 ba ni garin ga, ina shigowa gida littafi da ni ɗauko ne yo. A yi haƙuri da abin da ya samu. Shi yasa goyi da nan duk sun kumbure. Ina tuƙin mota tun asuba ni taso, sai gab da magariba ni shigo. Ina zauwa ana gab da magariba, littafi da ni ɗauko ne ban yi wani abin da ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya yi ba. Kenan mun tai wajen wani karatu ne, abin nan wajen Maraɗi da Dogarawa da Gidan Rumji tsawon kwana 3. To sai ɗazu ɗazu na shigo, kuma ban ce babu karatu ba. Kenan shi yasa na ce bari in tako haka nan a zo a tattaɓa abin da Allah madaukin sarki ya kaddara. Allah madaukin sarki ya samu dace. Wani aiki ne gagarumi na lada ya taso. Ɗan uwa masu albarka, muna da ƙaranci na wurare idan mun yi baƙo, in baƙo ya zo, musamman baƙon Allah, muna da ƙarancin wuraren da ake sabke baƙi. Yanzu mun yi tahiya, kafin mu tai sai da muka nemi ina ne za mu sabka, wurin karatu ne za mu. Ma'ana muna da ƙarancin wurare na sabke baƙi. In ka yi baƙo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da karrama baƙo. Akwai ƙarancin wurare da gare mu, ba mu da wurare. Hatta manya-manyan ƙungiyoyi waɗanda suke samun kuɗi daga gwamnati, a yi haƙuri 'yan ƙungiya, ko waɗanda suke samun manya-manyan kuɗaɗe daga attajirai, za ka iske ba su da. Yanzu yanzu ne ma an kaɗan fara samun wuraren sauke baki. Duk malamai masu da'awa da ɗalibai irina da mu kanka mu ɗaliban ilimi, muna yawan samun baki daga ƙasashe daban, daga nan cikin ƙasashe kuma cikin ƙasanmu. Amma sai ka iske in kai bako ba inda za ka sauke shi, sai ka ta tambaye tambaye. Ga ɗakunan namu, alhamdulillahi, mu gode ma Allah, wani ciki da halo ne gare shi, wani da shi ma ba a san inda zai yi, balle a ce ya sa bako cikin ɗaki ne. To Allah maɗaukin sarki ya arzuta mu da wani hili, muka yanke shawarar cewa wannan hili za mu gina gidan baki, ba gidan malam ba ko gidan masu ɗaukar hoto, a gidan baki muka ce za mu gina. To sai muka ga cewa da mu sa mutum guda ya gina wannan alkhairi, mutum guda ya yi ginar wannan gidan, in yayi haka ya kware mu. Kamar da sahabban Annabi suka zo suka ce, ya Rasulullah, zahaba ahlud dusur bil ujur, masu kuɗi sun tai da lada, su yi sallah tare, mu yi azumi tare, kuma suna yin ayyukan alkhairi. Sai muka ce to za mu haɗa wani asusu na gudunmuwa wanda wane shahadu nashi, wane shahadu nashi. Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutanen da suka gina gida saboda baki, ko mutuwa suka yi, sai Allah madaukin sarki, yana daga cikin sadakatul jariya, kana cikin kabari lada na zo ma. Gina.
Inda baƙi za su kuwa muka ce za mu haɗa wani asusu, ba taimako ba, a'a, za mu haɗa asusu ne na gudunmuwa wa mu ɗalibai da sauran 'yan uwa don mu tara kuɗin da za mu yi gina. Za mu gina trois chambres salon da douche, kowane ɗaki da douche shi, wanda mun sa masu injiniyoyi waɗanda suka yi muna lissahin kuɗi na abin da zai ci, sai ya ci kusan miliyan 10. Yau ina ma ga miliyan 10? Ko akwai su? Allahu alam. Ko inda mala ya sha shadda. A to muka ce wannan aikin alkhairi, yan uwa, kowa za mu sa shi. Shi yasa tun wancan sati muka buɗe wannan asusu. Yan uwa waɗanda suka sani suna ta taimakawa don mu yi tarayya wajen wannan aiki. Wannan mun faɗi ne saboda kowa ya samu lada, ba wai da mun ce ba mu ma faɗi, a yan uwa suka ba da shawara. Kuma shi aikin addini haka ya gada. Kaka ce kai malaman nan kullum bara, wallahi in ka ce haka Alkur'ani kake tuguma, Alkur'ani kake tuguma. Saboda Alkur'ani shine ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, anfiqu mimma, ka ji wani hikima ta Alkur'ani, sai Allah ce mimma, daga abin da muka arzuta ku. Dukiya ta Allah ce. Haka Allah ce wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum, ku ba da abin da Allah ya baku, abin da kan mallaka na Allah ne. Amma sai Allah yake har wani wuri yake cewa ma ku bani ramce, man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana. Wani wuri Allah yake cewa ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Marewata sai ce wa minkum man yabkhal, sai ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhal. Duk wanda ya rewa kai ne ya ma ce kai malaman can kuɗi suke so kai asusu, wallahi ko dala ka ba mu so mu, in ba dan da aka ba da cewa a yi aikin ba, kuma saboda alkhairin da mu gani, wallahi wani ma bai san an yi ba. Amma dan kowa ya zo a samu ladar dan birgi guda in kasa sai ka mutu, watakila wannan sadakatu jariya shi kadai ne ka iya gina ma rayuwarka. Shi yasa muka wadi. Da haka akwai asusu da muka buɗe, muka ce da nan zuwa wata 2 mu ga abin da Allah ya yi. Suke cewa duk lokacin da al'umma suka haɗu ba abin da ba su yi. An gina wani katafaren masallaci da ya kai kusan miliyar 3. Da muka yi bincike sai muka kuɗin nan da aka zo da su, wasu Laraba ne sun gina shi. Kuɗin nan da aka zo da su, ina tambayar wanda yake mushrif, wanda yake shugaba na wannan gini, mas'ul na wannan gina da aka yi, yake cewa wallahi malam, kuɗin nan da ka gani, akwai yara in an ba su kuɗin recreation sai su ce sun cire dala 10 sun sa cikin wannan asusun. Sai da miliyar kusan 3 aka gina masallaci. Ya ce kuɗin nan wani yaro kuɗin recreation ne suke badawa. To amma mu yanzu nan da sai dai mu ta saka mu Larabawa idanu, a zo a gina mana makaranta, a zo a gina, mu ta sa masu kuɗi. Shi yasa masu kuɗin ko sallah ba su zuwa cikin jami'i, suna jin tsoron talakawa saboda roƙo. To in mun ka haɗu, wallahi abinda mai kuɗi zai shan wahala shi gina, mu sai mu gina shi ba mu sha wahala ba. Saboda wannan 100 da kake gani, 100, 100, 100, 100, na ba da 100, wani ya ba da 100, an samu jika. An ka samu tun 200, an samu jika nawa? 200. To na dage na ba da jika, an samu mutum 200 suka ba da jika jika, an samu wani ya ba da jika 5, wani ya ba da jika 10, kaɗan kaɗan sai ka iske kuɗi sun taru. Suke cewa da kaɗan kaɗan gulbi ke cika, kuma hannu da yawa maganin ƙazaman miya. Abin da muka karanta daidai, Allah madaukin sarki shi amfani mu da shi. Inda muka yi kuskure, Allah madaukin sarki ya gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.